بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Asabar 16 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 9 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma cikin firiya da tafsir juzi'i na biyu na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 163. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 81. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Bismillahir rahmanir rahim. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. A jiya mun yi bayani cewa wannan aya tana yi wa musulmin duniya baki ɗaya bayani su sani cewa a cikin maƙiyansu na duniya baki ɗaya babu kamar Yahudawa da kuma mushrikai. Amma Nasara su suna kusa da su a cikin soyayya, sun fi kowa nuna tausayi da jin ƙai da soyayya ga musulmi a cikin kafiran duniya baki ɗaya. Duk da cewa a cikin kafirai babu kamar Nasara, saboda su kafircinsu cikin Ubangiji suka yi shi, Su kuma Yahudawa kafircinsu cikin wato annabawa ne, cikin annabta ne. Su Nasara suna cewa Allah uku ne, su kuma Yahudawa Allah ɗaya ne, amma duk annabin da ya zo za su kashe, za su ƙaryata. Su kuma sun yarda da annabawa amma Allah uku. To amma sun fi tausayin musulmi, sun kuma sun fi soyayya, nuna soyayya ga musulmi. To har al'amura suka yawa a Madina, wato manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umurci sahabbansa da su yi hijira. Suka yi hijira zuwa Habasha. Da kafiran Makka suka ji labari, suka tura Amr ibn al-As da Ammaratu dan Walid, suka tafi domin su je su ziga sarki Najashi ya kori wato musulmi. Da aka je an zo tattaunawa, sai shi sarki Najashi ya tambaya, ya ce da su: ma haza dinul lazi faraktum fihi qaumakum wa lam tadkhulu fi dini wala fi dini ahadin min hazil milal? Ya ce wai ku yi min bayani, menene addinin nan naku, me manufar addini wanda kuka rabu da yan uwanku da dangi a kansa, ba ku shiga addini na ba, kuma ba ku shiga wani addini daga cikin sauran addinai ba? Sai suka ce: ayyuhal malik, kunna ahla jahiliyatin na'budu sanama wa naqta'ur rahima wa na'kulu al-maitata wa na'til fawahisha wa nusi'ul jiwara wa ya'kulu al-qawi minna ad-da'if wa naf'alu wa naf'alu wa naf'alu. Suka ce ranka ya daɗe mai martaba, a Allah ya ƙara maka girma, mu mun kasance jama'a ne ma'abota jahilci, wato ba mu da littafi, ba mu iya rubutu ba, ba mu iya karatu ba, ba mu san Allah ba, muna bauta wa duwatsu da itatuwa, su ne gumaka, muna yanke zumunci, sannan muna cin mushe, muna aikata alfasha, muna mummunan mu'amala da makwabci, sannan mai ƙarfi zai zalunci mai rauni ba yadda za a yi kai, muna yin abubuwa da yawa waɗanda ba za su faɗu ba, hatta ja'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To sai sarki ya gamsu, sai Amr ibn al-As ya ce to ai na san yadda zan yi, sarki abokina ne, na san yadda zan in tunzura shi. Sai ya matsa kusa da shi ya ce ranka ya daɗe, suna zagin Almasihu fa. Eh, suna zagin shi, suna zagin shi, Almasihu naku ba, suna zagin shi. To sai sarki sai ya waiwaye sai ya ce ma ya ƙulu sahibukum fi sahibina Isa? Kai Jafar, gaya mana me sahibinku yake faɗa a cikin sahibinmu Isa. Sai ya ce a baya cewa komai a kansa, cewa yake Rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Cewa yake Isa manzan Allah ne, kalmar Allah ne da ya jefa a cikin Maryamu, sannan ruhi ne daga gare shi. To daga nan sai aka ga sarki hawaye na zuba idansa, ya tsuguna ya ɗauki wani tsinke. Da ya ɗauki tsinken sai ya ce ma za da sahibukum ala ma qala sahibuna bi qadri hazal ud. Wallahi sahibinku bai ƙara komai ba a cikin abin da sahibinmu Isa yake faɗa, daidai da gwargwadon wannan tsinken bai ƙara ba. Sannan ya ce masa indakum shay'un min kitabi, kuna da wani abu da za ku karanta min a cikin littafinsa? Jafar ya ce ƙwarai kuwa akwai. Ya ce to a karanta. Suka karanto suratu Maryam alaihassalam kamar yadda aka karanto jiya, a mun faɗa duka, mun yi bayani a kansu. To har dai al'amari ya kai Amr ibn al-As da Ammar ibn al-Walid suka ji kunya, gashi an turo su cewa su ne za su janyo hankalin sarki ya kori musulmi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, gashi abu bai yiwu ba. To dama tsakanin wato a shi Ammara da shi Amr ibn al-As akwai wata kiyayya da wata gaba tsohuwa. Sai shiryawa Ammara to kaidi, dan dama ya iya kaidi, shi yasa ma aka turo shi, dan an san ya zo shirya wa sarki magana dole ne a ƙi su. Sai ya ce wa Ammara to kaga sarki bai yarda da jawabanmu ba, kuma ga ka kyakkyawa, domin babu saurayi kyakkyawa a Larabawa kamar Ammara ibn Walid. Sai ya ce masa ka je kai ƙoƙari ka shiga cikin gidan sarki ku saba da mata, dan in sun ganka za su soka, in suka soka sai kai ƙoƙari in an saba sai ka sa su janyo hankalin sarki domin ya yarda da mu, ya ba mu jama'an nan mu koma da su Makka. Shikenan Ammara ya yarda, Ya fara shiga cikin gidan sarki. Ashe shi kuma Amr ibn al-As ya keɓe sarki, ya ce, ranka ya daɗe, abokin nan nawa fa da muka zo da shi, karfa ka yadda da shi, bai da kyau a wurin mata, bai da kyau, in ka kuskura ka yadda da shi za a yi ɓanna. Shikenan sarki ya ji. Wata rana ya shigo gida kawai sai ya ga Ammara ya fito daga ɗakin matarsa. Sai ce, a kai ne ya shigo da kai nan? Sai ya kama shi yana duka, ya azabtar da shi, ya sa aka yi masa abubuwa da dama na azaba, har ya sa aka kama shi, aka ɗaga shi, aka kama zakarinsa, aka dinga hura shi kamar ana busa wa taya iska, sai da ya kumbura. Da ya kumbura aka je aka jefa shi a cikin ruwa, ya koma daji yana yawo da wato namun daji har ya mutu a can. To abin da ya faru kenan. Sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin a yau kuma sai yake gaya mana, summa kataban Najashi ila Rasuli sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai sarkin Habasha Najashi sai ya rubuta wasiƙa zuwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yukhbiruhu bi islamihi, yana ba shi labarin musuluntarsa. Wannan jawaban duka da aka yi ya sa sarki ya musulunta. Wa arsala waladahu, ya aika da ɗansa, wa 70 rakiban, da mahaya wato a su 70, ya aika su zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma tawassadu fil bari, lokacin da suka kai tsakiyar teku, gari ku sai suka dilmi a ciki. Wa fi tilkal mudda, a cikin wannan shekara ne kuma tufiya zauji Ummu Habibata, sai mijin sai da Ummu Habibata sai ya rasu, binta Abi Sufyan, wato diyar Abu Sufyan, wanda kowa ya sani babu maƙiyin manzo Allah kamar shi a wannan lokaci, ba a ga maciji da shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya aure ta. Fakatabar rasulu ila malikin Najashi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wasiƙa ya zuwa sarkin Habasha wato Najashi, an ya khadu halahu sallallahu alaihi wasallama. Wai manzo Allah da ya ji labarin cewa mijin Ummu Habibata ya rasu, sai ya rubuta wasiƙa wurin sarki, ya ce to ka nema min aurenta, ka gaya mata ina santa, in ta yadda ka ɗaura mana aure da ita a can Habasha ɗin. To shikenan shi sarki Najashi sai ya nemi aurenta. Fa arsala ilaiha Abrahata rasulan. Ma'anan Abrahata sarkin Habasha, kuma shine Najashi. Sai shi Najashi wato sarkin Habasha sai ya aika da ɗan aiki. Falamma ja'ar rasulu ila Ummu Habibata, lokacin da ɗan aiki ya kai wurin Ummu Habibata diyar Abi Sufyan, wa basharaha, yi mata bishara bi khidmatir rasuli, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman aurenta. A adadhu jami'a ma wahaba lahan Najashi, duk abin da Najashi ya aiko mata da shi ma na sadaki sai ta ce na baka, saboda tsaban murna. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ki da aure, in kin yadda ma ga sadaki. Da ta sa hannu ta karɓa cikin farin ciki, bata san sanda ta miƙa ma dan aken ta ce gashi je kana baka wannan tukuicin ka kenan. Lil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai aka daura mata aure da annabin nan abin zabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi 400 dinarin, da dinari 400. Kaga duk matan annabi ta fi su tsada, su dirhami kaza zaka dirhami 40, amma gashi ita dinari na gugar dinari har dinari 400. Wa hayya uha, ka san dalili? Ai sarki ne zai biya, to kuma ka san irin kyautar sarki, to wannan kyautar mai nauyi mai tsada duka ta ba dan aikin. Ta ce saboda farin cikin da ka sa a zuciyata, je ka da waɗannan duka, ka je da su, zinaran nan da gwalagwalan nan duk na baka. Wa hayya uha, aka shirya ta, aka yi mata ado, aka yi mata kwalliya. Wa arsaluha, aka aika ta ilan Nabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Qadima biha Ja'faru, wato sayyidina Ja'faru dan Abi Talib, Ja'faru Tayyar mai tashi sama tare da mala'iku, shine wato ya zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita yawmar ruju'in Nabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zo da amarya ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo min Khaybara, daga yaƙin Khaybara, kuma yayi nasara, an kori Yahudawa. Fi zalikal yawm, a wannan rana, ya ƙulu sallallahu alaihi wasallama, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Jafaru ga kuma amarya, gashi kuma ya dawo lafiya, sai ce ma adri bi ayyihi ma afrahu bi islamin Najashi an bi qudumi Ja'farin an bi arusi an bi fati Khaybar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai da me zan yi farin ciki ne a yau?
Wai da me zan yi farin ciki ne a yau? Zan yi farin ciki ne da musuluntar sarkin Habasha Najashi, ko kuwa da zuwan Ja'faru ya dawo lafiya an bi arusi, ko kuwa da amaryata da aka kawo mini Ummu Habibata, an bi fati Khaibar, ko kuma da buɗin Khaibar da aka yi min, Allah ya min buɗi yau Khaibar ta wuce. Wa qala li Ja'farin, saboda farin ciki sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ce wa sayyidina Ja'faru, ashbahata khaliqi wa khuluqi. Ja'far, ka ganka ɗin nan, wato sifarka tana kama da irin sifata, halittarka tana kama da irin halittata, sannan ɗabi'unka suna yin kama da irin ɗabi'una. Fara ƙasa Ja'far bai ne dai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Ja'far ya tashi ya taka rawa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama saboda tsananin farin ciki. Ashe farin ciki zai iya sa a yi rawa. Daga nan ne aka samu irin rawar da sufaye suke yi. Kwarai, daga nan ne. Daga nan ne aka samu asalin rawan da sufaye suke yi in suna zikiri ko kuma in suna yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sauransu. Zaka gan su suna rangaji, ko da yake da rawa din na muridansu ne. Domin sun ce idan kana muridi, ana so ka zama kamar itaciya. Idan kana muridi ana so ka zama kamar itaciya, amma idan ka zama muƙaddami to ana so ka zama tamkar dutse. Idan ka zama muƙaddami ana so ka zama tamkar dutse. Farko idan kana muridi, idan ana ambatan Allah to ana so ka dinga rangaji kamar yadda iska take kaɗa bishiya idan hadari ya taso. To idan hadarin ambatan Allah ya bugi muridi to sai ka ga yana layi, yana rangaji, yana rangaji. Haji ko? Amma idan ya kai wato ya wuce muridantaka ya zama muƙaddami, to su ake kuma ya zama kamar dutse, ko kansa kar ya kada, kawai ya zama kamar dutse a zaune, kamar kurman dutse. To kuma shi wannan rawa da su sufayen nan suke yi ba fa rawan ƙoroso ba ne. Idan kar mutum ya zo yana casar rawa a ce rawan sufaye, a ba haka ba ne. Kawai rangaji ne haka, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shi ne fa abin da ake nufi. Amma ba wai casar rawa mutum ya tashi ya dinga juyawa yana kwambe yana tada kura kuma a ce wai rawan sufaye. Su sufayen da kansu suka ce, laisa tasawufu lubsu saubi tarqa'uhu, wala buka'uka in gannal mugannuna, wala siyahun wala raqasun wala tarabun wala tagashun ka an kasirta majnuna, bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatba'ul haqqa wal qur'ana wad dina. Saboda haka mutum uku suka yi rawa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda saboda su ne sufaye suke wannan rangaji da suke yi da wannan abin nan. Akwai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, wato wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, anta minni wa ana minka, kai daga ni ne, ni kuma daga kai ne. Sai ya tashi mana ya taka rawa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi kuma Jafar yayansa Sayyidina Jafar dan Abi Talib, manzo Allah ce masa, ashbahata khalqi wa khuluqi, halittarka tana kama da halittata, sannan ɗabi'arka tana kama da irin ɗabi'ata. Shi ma ya tashi ya taka rawa. Sannan Zaidu wanda an san shi baran manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, bawan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wato wanda Allah ya saukar da aya a kansa, falamma qadiya zaidun minha wadran zawwajnakaha a kansa. To wata rana manzo Allah ya ce masa, anta akhuna wa maulana, anta akhuna wa maulana, kai dan uwanmu ne kuma baranmu ne, kai dan uwanmu ne baranmu ne. Shi ma sai tashi ya taka rawa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga nan ne duka abin da aka su bai suna yi ɗin nan na wannan rangajin da suke, amma kar wani ya zo ya shiga cikin su yana lalata, yana wani rawa, yana koroso, yana shakiyanci, a cewa rawan sufanci. A rawan sufanci ba hauka ba ne, farin ciki ne na san annabi yake motsa shi. Walan ma tawaffan Najashi, lokacin da sarkin Habasha Najashi ya tawafa, wato ya rasu, a ta Jibrilu, sai malaika Jibrilu ya zo, fa akbarar Rasulu sallallahu alaihi wasallama, ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari annan Najashi tawaffa, Wato sarkin Habasha Najashi ya tawafa, ya rasu. Fasalla alaihi rasulu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatul ga'ib. Qarrabahu ilaihi maliku malaku, malaika Jibril ya kusanto da gawarsa har zuwa Madina, hatta sara yanzuru ilaihi, har sai da ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon sa. Fa salla alaihi, sai masa sallah. Haza sababu nuzulil aya, wannan shine dalilin saukar wannan aya: wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Dalilin saukar ta kenan. Wasifatu amma, wato sifa gamammiya ce, li jami'in nasara, ga dukkan kiristoci, alƙissisina wa ruhban, malamansu da masu bautarsu. Fahum, su kiristoci, a khaffu adawatan, su ne mafi sauƙin ƙiyayya da nuna gaba, lil muslimina, ga jama'an musulmi, li zuhudihim, saboda irin gudun duniyan kiristoci, fi duniya, wato suna da zuhudu a duniya, wa anna dinahum, kuma saboda cewa addininsu tarkul izayati, wato shine barin cuta. Addinin kiristoci barin cuta, aksul yahudi, sabanin Yahudawa, su kuma yadda kasan addinin su cutar jama'a. Fahim ashaddu adawatan lihubbihim lid-dunya, su Yahuda su suka fi tsananin kiyayya da nuna gaba ga musulmi. Me ya janyo? Saboda tsananin kwaɗayin duniya. Su Yahuda suna da tsananin san duniya, har a cikin musulmi din ma idan mutum yana da san duniya zaka ga bai so yanzu ana faɗin wani, shi kansa kawai. Man kana harisan ala duniya, duk wanda ya zama mai tsananin kwaɗayin duniya, kullama ra'a abdan, duk sanda ya ga wani bawa, rafa'ahu Allah, Allah ta'ala ya ɗaukaka shi, ya hasuduhu wa yu'adihi, sai ya hau ƙiyayyarsa, ya hau yi masa hasada, wa yuharibuhu la mahalata, sai kaga yana yaƙarsa ba makawa. Duk mutumin da yake son girma kuma yake son duniya, to baya so ya ga wanda Allah ya ɗaukaka, sai ya hau yi masa hasada, sai ya hau gaba da shi, sai ya hau ƙiyayyarsa, babu makawa. Wai za sami'u.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Wannan aya ta sauka ne ita ma kamar waccan akan shi Najashi sarkin Habasha da shi da sahabbansa, wato jama'arsa, lokacin da Ja'far ibn Abi Talib, Ja'far Tayyar, Allah ya ƙara masa yadda, ya karanta musu Alkur'ani, sai Ummul Mu'minina, ita Ummu Habibata kenan ko Ummu Salama, sai tana wurin, tana daga cikin matan da suka yi hijira. Ta ce ina kallo lokacin da Ja'faru yake karanta Alkur'ani, fabaka wallahi Najashi hatta ballat lihiyatuhu wa bakat asaqifatuhu hatta ballu masahifahum hina sami'u ma tala alaihim. Ta ce wallahi Ja'far yana karatun Alkur'ani sai da Najashi ya fashe da kuka har sai da ta kai gemunsa baki ɗaya ya jike da hawaye. Sannan malaman Yahudawan nan su ma, waɗannan fada-fadan nasu waɗanda suka zo suka buɗe manya-manyan littattafan nan, da Jafar yake karatun Alkur'ani suka dinga kuka sai da littattafan suka jike da hawaye. Sannan sai Najashi sai ce: inna haza wallazi ja'a bihi Isa alaihi salam la yakhruju min mishkatin wahida. Wallahi da wannan abu da Muhammadu ya zo muku da shi sallallahu alaihi wa alihi sallama da abin da Isa ya zo mana da shi alaihi salatu wassalam, suna fita ne daga alkuki guda, daga alkuki guda suke fitowa, ba daga wani wuri daban-daban ba. In ɗalika, ku tafi, fala wallahi la usallimukum ilaihima, wallahi na rantsa muku da Allah ba zan ba su Amr ibn al-As da Ammar ibn al-Walid ku su koma da kuwa. Ku je, kun zo garinku, kuna gidanku, ku sakata kuwala. To shine sai wannan aya ta sauka: wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi. Wato duk sa'ad da kiristoci suka ji abin da Aka saukar zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kaga idanuwansu sun cika da hawaye, suna zubar da ruwa saboda abin da suka sani na daga gaskiya. Wakila kuma waɗansu malamai suka ce a wannan aya ta sauka ne a cikin mutanen nan 12 waɗanda sarkin Habasha Najashi ya aika su wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama don su je su yi masa tambaya, su zo masa da labari. To shine sai manzo Allah ya karanta musu Alkur'ani, suka fashe da kuka. Daga cikinsu wato akwai a ruhu sisiyawa su kuma guda biyar, ko kuma ruhbaniyawa guda biyar, kissisiyawa guda bakwai. To shine Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya: wa iza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi. Kila kuma waɗansu malamai suka ce a wannan aya ta sauka ne a cikin mutane 30 ko kuma mutane 70 da sarkin Habasha Najashi ya aika su wato zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka karanta musu suratu Yasin wal Qur'anil Hakim. To a lokacin ne suka yi kuka, suka yi imani. To shine sai wannan aya sai ta sauka gaba ɗaya akan kiristocin duniya baki ɗaya. Kiristoci dukkansu sun fi kusanci da musulmi a wurin nuna ƙauna da soyayya akan Yahuda da mushrikai. Da wanda ya imani daga cikin kiristoci da wanda bai imani ba, dukansu. Amma abin keɓanta a nan shine waɗanda suka yi imani ɗin, saboda faɗin Allah wa iza sami'u, wa iza sami'u. To lamirin yana koma ne zuwa ga waɗanda suka yi imani kamar Najashi da shi da jama'arsa. Amma kuma waɗansu malaman da suka ce gaba ɗaya ne, damirin yana komawa wato gamamme, saboda jama'a ana iya gode musu ne da aikin mutum ɗaya a cikinsu. Ana iya gode wa jama'ar baki ɗaya saboda aikin ƙwarai da mutum ɗaya ya gudanar da shi a cikinsu. Shi yasa waɗansu malamai suka ce ai duk kiristoci ma sun fi tausayin musulmi akan Yahudu da Nasara. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa iza sami'u, idan kiristoci suka ji, ma unzila ila rasuli, abinda aka saukar zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min alqur'ani, na daga alqur'ani, tara ainahum, sai kaga idanuwansu tafidu, ta cika da hawaye, tana zubarwa, wato tafidu min ad-dam'i, tana zubo da hawaye, mimma arafu, saboda abinda suka sani, wato saboda kankanin abinda suka sani, mimma arafu, saboda kankanin abinda suka ji daga Ja'far, abinda aka karanta musu kankanin nan wanda aka karanto jiya suratu Maryam. To ina ga da sun san duka, sai kaga suna kuka saboda kankanin abin da suka ji, sai kaga suna zubar da hawaye. Ya ƙulu ne zaka ji suna cewa rabbana, ya ubangijin mu, amanna, mun imani, saddaqana, mun gasgata, bi nabiyika, da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa kitabika, sannan mun imani da littafinka shine alqur'ani. Faktubna, ya Allah ka rubuta mu, ma shahidina, tare da waɗanda suka shaida suka gasgata, wato da al'ummar annabi Muhammadu ka haɗa mu da su har zuwa ranar alkiyama, ka tashe mu tare da su. Hazihi sifatur ruhban, wannan sifa ce ta wato zahidan kiristoci. Wannan sifa ce ta zahidan kiristoci masu gudun duniyarsu, wal qissisiyin, da kuma malamansu. Tara ayunahum, zaka ga idanuwansu, tafidu min dam'i, tana kwararar da hawaye, bakau, suna kuka, hatta fadat ayunahum, har sai ta kai idansu yana zubar da ruwa, min dam'i, daga hawaye, likasarati dumu'ihim, saboda yawan hawayensu. Ya ƙulun rasulu, saboda yawan kukansu. Ya ƙulun rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce ainani la tamassuhum an-nar, idanuwa guda biyu wuta ba za ta shafe su ba. Idanuwa biyu wuta ba za ta shafe su ba. Bakat ainun bakat, duk idan da ta yi kuka min khashiyatin saboda tsoron Allah, to wannan idan wuta ba za ta ƙona wannan idan ba. Wa ainun batat taharsul muslimina fi sabilillah, da kuma idan da ta kwana tana gadin musulmi saboda ɗaukaka addinin Allah. Kaga mafi yawancin masu patrol ɗin nan musulmi da suke wato gadi a unguwannin musulmai, Kaga ashe suna da falala mai yawa da za su gane. Saboda haka duk idan da ta yi gadin musulmi, musamman a wurin yaƙi, saboda kada a far musu, to wannan ido wuta ba za ta shafe ta ba. Wa qalu
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqqi wa nadma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin. A lokacin da imani ya shiga cikin zuciyoyin wato su waɗannan kiristoci, shikenan sai Yahuda suka dinga zargin su. Bayan su sun fara zargin kansu, da imani ya shiga zuciyarsu bayan sun ji karatun Alkur'ani, sai suka zargi kansu, suka ce wai me yasa ma tuntuni ba mu nemi wannan labarin wannan annabi ba, mun je mun sallama masa, mun imani da shi. Suna nadama, suna kuka, suna cewa malana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min alhaq. Kila kuma ba wai zargin kansu suka yi ba, Yahuda ne suka zarge su bayan sun zargi kawunan su din, suna aibanta su da musulunci. Haka kawai daga karanta musu ku waɗansu ayoyi, ayoyin ma ba daga Allah suke ba, haka kawai an tsara kalmomi an karanta muku kawai sai ku yadda, shikenan sai ku je ku musulunta. Sai suka ce wa malana la numinu, wa malana la numinu billahi wa ma ja'ana min alhaqqi. Hauka muke yi ko giya muka sha? Me zai hana mu yin imani da Allah da kuma abin da ya zo mana na gaskiya? Suke gaya wa su Yahudawa haka. Kuma irin wannan shine ke faruwa ko a cikin musulmi din, ko a cikin musulmi wannan shi ke faruwa tsakanin waliyai da ammawan musulmi da kuma 'ya'yan manyan bayin Allah waɗanda iyayensu suka rasu ba su bi hanyarsu ba ko kuma ba su gaje su ba. Duk sa'ad da aka ce akwai wani babban wali ya yi wa addini aiki, ya taimaki al'umma, ya yada addini, ya kafa ƙaunar Annabi a zukatan bayi, to idan ya rasu sai 'ya'yansa su jifa duk duniya ba wanda ya sai gaje shi idan ba su ba. To idan aka samu akasi, Allah tabaraka ta'ala ya tada wani babba ya zama yana aiki irin na babansu, kuma mutane suna da itikadi mai kyau a kansa, to su ne za su riƙa ƙoƙari suna cewa wai me yasa kuke bin wancan mutumin ne? Wai me kuke nema a wurinsa ne? Me babu a nan? Ai kaza, ai kaza, ai kaza. Za su yi ta faɗin maganganu, su yi ta faɗin maganganu. To me hankali a ciki sai ya ce wa malana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min alhaq. Me zai hana mana yin ai ba da mutumin nan muka yi imani ba, da Allah muka yi imani, Allah da ya bashi wannan abu, Allah da ya ba babanku iyaye da kakanni suka bi, to shine kuma ya sake ba wannan mutumi, shine ba ma so mu asara, muke so mu bi shi. Saboda kayan ba wai kayan gado ba ne ai. Innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. To shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya mana a nan, wa qalu, wato sai su nasara kiristoci sai suka ce wa Yahudawa fi jawabi man ayyarahum, a cikin ba da amsa ga wanda ya aibanta su bil islami, cewa sun musulunta, minal yahudi, daga cikin Yahudawa, malana, mu ko me ya same mu, me zai hana mu, me ya same mu, la nu'minu billahi, da ba za mu yi imani da Allah ba, wa ma ja'ana min alhaqi, ko mu yi imani da abin da ya zo mana na daga gaskiya, Alqur'ani shine Alqur'ani, wa nadma'u, kuma muna kwaɗayi, an yi da na rabbuna, ubangijin mu ya shigar da mu ma alqawmi salihina, tare da jama'ar wato salihai managarta mutanen kirki daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, almu'minina su ne mu'minai, aljannata, ya shigar da mu aljanna tare da su. Qala ta'ala.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. Wato lokacin da su waɗannan kiristoci suka ce rabbana amanna faktubna ma'a shahidina, kuma suka ce wa malana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min alhaqqi, Wa nadma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumis salihina. Sai Allah tabaraka ta'ala ya sakanta musu saboda wannan addu'a da suka yi wadda take tsarkakakkiya, sai Allah ya ba su ijaba, sai ya ce da sai ya ba su jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Akan wannan addu'a da suka yi, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ba su aljanna. Fa asabahumullahu, sai Allah tabaraka ta'ala ya sakanta musu bima qalu, saboda abin da suka faɗa, wato suka kudurce a zuciya na imani, sai ya ba su jannatin, wato aljanna, tajri min gonaki, shine jannati. Allah ya ba su gonaki a aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikin wannan aljanna. Wa zalika jaza'ul muhsinina, wannan shine sakamakon masu kyawawan ayyuka, bil imani, waɗanda suka yi imani da Allah.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Allah tabaraka ta'ala ya ce wallazina kafaru, amma kaga waɗanda suka kafirce wa tauhidin Allah, kamar maguza kenan, mushrikai, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryata da ayoyinmu na Alqur'ani, wato kamar Yahudawa kenan, ula'ika, to su fa waɗannan, ashabul jahimi, su ne ma'abota shiga wutar jahimu. Hum yadkhuluna nara, su wato mushrikai da kuma Yahudawa za su shiga wuta. Man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah, da khalal jannata, zai shiga aljanna. Wa man kafara billahi, wanda ko ya kafirce wa Allah, da khalal nara, wannan zai shiga wuta. Yaqulu rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Ila wa man aba ya rasulullah? Yace: man amana bi wa saddaqani wa qala la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah dakhala aljanna, wa man aba faqad aba dukhul aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku musulmi za ku shiga aljanna sai dai wanda ya ki, amma dukkan ku musulmi yan aljanna ne sai dai wanda ya ki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka ce masa wane ne zai ki? Sai ce ku tsaya ku ji, duk wanda ya imani da ni kuma ya gasgata ni kuma ya faɗi la ilaha illallah muhammadun rasulullah, to wannan mutum da halal janna, ba zai shiga aljanna ba, ya shiga aljanna. Wa man aba, wanda kuwa ya ƙi, wato shine wanda ya ƙi imani da ni kuma ya ƙi ya gasgata ni kuma ya ƙi ya faɗi la ilaha illallah muhammadun rasulullah, to aljanna, hakika ya hana kansa shiga aljanna. Shehu radiyallahu anhu ce bari in gaya muku wata hikaya. Rakiban malikun, wata rana wani sarki ya hau doki, wa wasala ila baldatin, ya shiga wani gari, kana ya ishu fiya Abu Yazid al-Bastami, akwai wani kasaitaccen wali ana kiransa Abu Yazid al-Bastami, wato yana rayuwa a cikin wannan gari. Fasa'ala, sai ya tambaya, hal huna ahadun adrakahu? Bayan Abu Yazidin ya rasu, shi wannan sarki ya je wannan gari. Da ya je wannan gari ya tambaya Abu Yazidu, sai aka ce ya Abu Yazidu ya rasu yau shekara kaza kenan. Sai ce ina kabarinsa? Aka je da shi kabarin Abu Yazidu. Da ya tsaya ya yi ziyara, sai ya ce, ya yi addu'a, sai ya ce akwai wani mutum ɗaya a nan wanda ya riski zamanin Abu Yazid? Faƙalu, sai jama'ar wani suka ce na'am, ƙwarai kuwa, ƙwarai akwai. Hunaka shaykhun kubbarun, akwai wani tsoho tukub tukub, adraka zaman Abi Yazid, ya riski zamanin Abi Yazid al-Bastami. Fastahdarahu al-malik, sai sarki ce a kawo wannan tsoho. Fasa alahu, sai i tambaye shi, hal dabitta shay'an min kalami, ko ka haddace ka kiyaye wani abu daga cikin irin maganganun Abu Yazid al-Bastami? Qala, sai wannan tsoho ya ce hafiztu shay'an mimma kana yaqulu, na haddace wani abu daga cikin abin da na ji Abu Yazid yana faɗa da bakinsa. Haka ne ko? Wato shi sarkin da ya tambaye shi, ka haddace wani abu daga cikin abin da Abu Yazid ke faɗi? Ƙala na'am, sai tsoho ya ce ƙwarai, sami'tu ya ƙulu, na ji shi yana cewa man ra'ani lam tamassahu nar. Rikici. Shi sarki yana jira je Abu Yazid ya ce ai Abu Yazid ya ce duk mutumin da ya sadaka da gurasa zai samu kaza, wanda ya nafila raka'a 10 da daddare zai samu kaza, wanda ya ambaci Allah adadi kaza zai samu kaza, wanda ya wa Annabi salati adadi kaza zai samu kaza. Sai kawai sai tsoho ya ce ai ya ce duk wanda ya gan shi wuta ba za ta shafe shi ba. A'a. Sarki ya ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, kaifa yakunu haza, ya haka zai yiwu wa Abu Jahlin ra'ar Rasulu sallallahu alaihi wasallam wa huwa min ahli nar. Ga Abu Jahl ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma kuma yana cikin yan wuta. Qala lahu, sai wannan tsoho ya ce da sarki, ayyuhal malik, ya kai wannan sarki mai martaba, fa inna Aba Jahlin, ka sani cewa Abu Jahil lam yara Rasulu sallallahu alaihi wasallama, bai ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kai bai taba ganin sa ba ma. Inna ma ra'a yatimu Abi Talibin faqat, kawai abin da ya gani marayan Abu Talib ya gani, amma bai ga Rasulullahi ba. Walau ra'ar rasula, inda ya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, la'amana bihi, wallahi da ya yi imani da shi, wala dakhala aljanna, kuma wallahi da sai ya shiga aljanna. Amma kawai abin da ya gani marayan Abu Talib ya gani, saboda haka shi bai ga wani manzo daga Allah ba, kawai wani ne ɗansu kuma maraya, ubansa ya mutu, shikenan abin da ya gani kenan. Amma da ya ga wani bawa ne Allah ya aiko shi, to shikenan da sai ya imani, da ya imani kuma da aljanna zai je. Saboda haka ashe ganin ba wai gani ba ne da ido kawai, kamar yadda mutane da yawa suke ji an wali ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Ce a'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ka ji wata magana, ba wai gani ake nufi haka kawai ba, gani ne da ake yi da idan zuciya. Ita kuma idaniyar zuciya gaskiya take hangowa. To in ta hango wannan gaskiyar, to me wannan idan dan aljanna ne. Amma ba kawai idan ka na ka ba. Mutane da yawa za su ga alheri da ka da idan su na ka, amma ba su imani ba. Wani kuma zai gani da zuciyarsa sai ka ga ya imani. To shine sai shi wannan tsoho ya gaya wa shi wannan sarki, fa fahima almalik, sai sarki sai ya fahimci maganan wannan tsoho, wa saddaqahu, kuma ya gasgata shi. Shehu ya ce radiyallahu anhu, bari in gaya muku yadda abu yake. Huma suratani, wato abubuwan fahotuna ne guda biyu, suwarul ashkasi wa suwarul mu'taqadati, wato hotunan su mutanen da suke faɗin irin waɗannan maganganu, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, ko man ra'ani lam tamassahu nar. Wani ma ya ce man ra'ani la tamassahu nar, wa man ra'a man ra'ani la tamassahu nar, wa man ra'a man ra'a man ra'ani la tamassahu nar, wa man ra'a man ra'a man ra'a man ra'ani fala tamassahu nar, wa man ra'a man ra'a man ra'a man ra'a man ra'a man ra'ani fala tamassahu nar. Shi ya ce wato surori ne guda biyu, akwai suran mai magana, akwai sura a ta shi mai gani din, suran mai gani din wanda shi zai ga mai magana. Akwai wanda shi kuma wato surarsa ta ƙudurce abin da mai magana ya faɗa ne, shi ya sallama wa mai magana, ya sallama wa mai magana, ba sai ya gan shi ba. Wani sanda ake faɗin magana ma a gabansa ake faɗin magana, amma bai yadda ba. Wani kuma daga baya ya zo bai ga mai maganan ba, amma ya gazgata, ya sallamawa wanda ya faɗi maganan. Suwarul mu'taqadati, wato hotunan wato gazgatawa, iza wujidat, haka ne, iza wujidat, idan aka same ta, tuguni an suwarul ashkasi, idan aka samu sura ko hoton gazgatawa na taslimi, in ka samu hoton yadda da annabi a zuciyarka, ka gazgata shi, ka yadda da shi, to ya fi hoton sai ka gan shi da idanka. Haka nan waliyai magadansa, idan ka samu hoton yadda da su a zuciyarka, to ya fi hoton sai ka gansu. Ha nahnu al-yawma, shi ya ce ga mu a yau ga Na'am, wasurul ashkasi, amma surori na hotunan mutane, iza zaharat, idan suka bayyana, aka nuna maka hoton mutum ka gan shi, gashi da ran shi, lam tuguni, ba za ta wadatar da kai ba, an suwar mu'taqadati, daga wato hoton a sallama masa ko kuma gasgata shi.
Suwarul ashkas.
Hananul yawma, ka dube mu ga mu a yau, fil qur'ani fil qarni rabi'a ashara, ko hananul yawma fil qarni rabi'a ashara, ka dube mu ga mu a yau muna cikin karni na wato 14, ko shekara ta 1441.
Ga mu muna cikin wannan karni. Ma ra'aynar rasul sallallahu alaihi wasallam, ba mu taba ganin ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wala ra'aynal mu'jizati, ba mu taba ganin mu'jizozinsa ba. Sami'na bihi, kawai mun ji labarinsa ne ana gaya mana, faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa zu haibatin wal mashi fihi taqallu'u wa azharu launin ad'adul aini tasdari bi aini mahan inda al khamidati tarta'u wa anjalu ainin ahdabu shawri wasi'un jabinu rasulillahi wal khulqu awsa'u. Sai muka ji mun gamsu kawai, mun yadda. Ka gani ko? Amma mu ba mu taɓa ganin sa ba. Wasa nuna bil mu'jizati, sannan muka ji labarin mu'jizozinsa. Wa ra'ayna alqur'ana, muka ga alqur'anin da ya zo da shi, fa amanna bihi, sai muka ji mun yi imani da shi. Wa saddaqana, mun gasgata shi. Ha'ula'i quraishun, ga quraishawa a can, su Abu Jahl, su Abu Lahab, shahadu wajhahul karima, sun ga fuskar nan tashi mai girma mai haske, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wara'au mu'jizati, sannan sun ga mu'jizozinsa, amma wa ma amanu, su ko ba su yi imani ba. Allahu yarzuquna al-mu'taqadati, muna roƙon Allah ya arzuta mu da gazgatawa da kuma sallamawa.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala yana tsawatar da muminai ne, muminai mabiya addinin musulunci waɗanda suka gasgata Allah da manzansa kuma suka tabbatar da abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne daga Allah. Allah yana tsawatar da mu mu daina yin kamantuwa da wato malaman Kiristoci da kuma zahidansu. Kar mu kamantu da su, kar mu ji Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna, mu ce za mu je mu kwaikwayi irin abubuwan da suke yi. Su suna haramta wa kawunansu wato mata. Za ka ga pasto za a ce maka bai da mata, ko ga wani babban kirista za a ce maka bai da mata, amma bayan ya mutu bayan kwana biyu sai ka ga wasu sun zo su ce wa 'ya'yan shi. Kwarai kuwa abin da yake faruwa kenan, an zo rabon gado sai ya ce wai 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 'ya'yansa ne. Ha, mutumin da bai da mata ya ce ai shi ya haife su. Kaga an kewaya bayan gida kenan. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce kar mu yi wannan, kar mu kwaikwayi halayen wato fada-fada da kuma fastoci na kiristoci waɗanda suke haramta wa kawunansu mata, suke haramta wa kawunansu cin abinci mai daɗi, suke haramta wa kawunansu shan abin sha mai zaƙi, suke kulle kawunansu a cikin bukkoki, a cikin kogunan duwatsu, a dazuzzuka, suna yawo ba takalmi a kafarsu. Shine Allah yake hana mu. Ya ku muminai, kar ku ringa aikata irin wannan aiki nasu. La tuharrimu ɗayyibati ma ahallallahu lakum. Kila kuma waɗansu malamai suka ce wannan aya ta sauka ne a cikin Usman bin Mas'ud da kuma su Abi Zarr Gifari da su Ammaru da su Salmanu da makamantansu waɗanda suke zahidan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato sun haramta wa kawunansu mata, suka haramta wa kawunansu cin abinci mai daɗi, suka yi taru suka yi mitin, suka ce ma abin da za a yi, kowa ya yi dandaka ko kuma kowa ya yanke zakarinsa. Shi kenan sai wannan aya sai ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Kila kuma waɗansu malamai suka ce a wannan aya ta sauka ne a cikin waɗansu mutane guda uku daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗayan su ya ce amma ana fa aqumul layla la anamu, ni dai zan dinga tsayuwar dare ba zan ƙara yin bacci ba har in mutu. Amma ana fala atin nisa'a, ni ko ba zan ƙara zuwa wurin mata ba har in mutu, ba zan ƙara atan ne. Suka ji ga abin da fa matansu suke cewa, za su yi dandaka, za su yanke azzakarinsu, za su daina zuwa kusa da su. Sai suka sauri suka je wurin manzo Allah, ya Rasulullahi, wa'azin fa da kai jiya fa ya janyo aiki fa. Me ya faru? Ya Rasulullahi, jiya ba ka yi magana akan lahira ba? Ai ma mazajen mu kuka suka riƙa yi, Har ma sun ce ba za su ƙara cin abinci mai maiko ba, ba za su ƙara shan abin sha mai zaƙi ba, za ma su yi kawunan su dandaka ne, duk za su sake mu. Manzo Allah ya ce haka aka yi? Suka ce ƙwarai kuwa. Annabi ya ce a kira mun su. Da aka kira su suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce na ji abin da kuke cewa, kar ku manta ni na zo muku da wannan addini, amma ni da kaina asumu wa ufdiru wa usalli wa anamu wa ankihu nisa, faman akhadha bi sunnati fa huwa minni wa man lam ya'khudh bi sunnati falaysa minni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ni ne na zo muku da addini, ni ne ya kamata in nuna muku yadda ake yi. To ku kalle ni da kyau, ni ɗin nan wato ina yin azumi sannan ina shan ruwa. Wani lokaci a same ni ina azumi, wani lokaci a same ni ina cin abinci, ina yin sallah, wani lokaci a same ni ina ta sallah, wani lokaci a same ni ina bacci, ina aure, har ma ina da yaya. Saboda haka duk wanda ya riko da sunnata to ya sani yana tare da ni, wanda ko ya bar sunnata bai riko da shi ba, ba ni ba shi. Manzo Allah ya ce musu la amurukum an takunu qissisina wa ruhbanan, ni ban umarce ku ku zama wato kamar ku kamanni da malaman kiristoci ba ko kuma masu gudun duniyarsu. To shine wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, la tuharrimu, kada ku riƙa haramta wa kawunan ku tayyibati ma ahallallahu lakum, wato abubuwa masu daɗi waɗanda Allah ta'ala ya halatta gare ku. Sababu nuzuli hazil aya, dalilin saukar wannan aya, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallama wa azas sahaba, yayi wa sahabbansa wa'azi mau'izatan baligatan, wa'azi mai kwankwasar zuciya, raqqad min hal qulubu, har sai da ta kai zuciyoyin da suka yi ƙarfi kamar duwatsu sun yi taushi kamar fulawa. Wa zarafatul uyunu, sannan idanuwa suka dinga zubar da hawaye, sahabbai suka yi ta kuka. Fashtama asharatun minas sahaba, sai mutum 10 daga cikin sahabbai suka haɗu fi baiti Usman bin Maz'un, wato a gidan Usman ibn Maz'un, sahiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yana cikin manya, shi ya rasu da wuri ne, maganganunsa babu yawa. Faƙalu, da suka haɗu a gidansa sai suka ce la budda lana minar ruhbaniyyati wal iktisa, babu makawa gare mu mu dinga gudun duniya kamar irin wato ruhbaniyawan kiristoci, wal iktisa, sannan mu ƙoƙari mu yi dandaka, mu dandake kawunan mu kamar yadda ake wa rago dandaka. Wa tarku aklil lahmi, sannan mu bar cin nama, wa ɗibi, mu bar shafa turare, wa nasumu abadan, mu ta azumi har abada ba cin abinci, la nubdiru, kar mu dinga buɗe baki, wa nusalli abadan, mu ta sallah kullun kullun, wala nanamu, kar mu riƙa yin bacci, ila an namuta, har mu mutu. Fasami abi zalikar rasulu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin abin da suke. Fa qala lahum, sai ya ce da su antumul ladzina taquluna innakum takhrujuna lirruhbaniyya wal iktisa walil iktisa wa tarku at-tayyibat, ku ne waɗanda kuke cewa za ku wato za ku dinga fitowa kuna yin aiki irin na ruhbaniyawa, wato zahidan kiristoci, kuma za ku yi wa kanku dandaka, ku rabu da matanku, wa tarku tayyibat, kuma za ku bar cin abinci mai daɗi. Qalu na'am. Sai suka ce ƙwarai ya rasulullahi, mu ne muka faɗi wannan saboda wa'azin da kai jiyan nan, in ba haka mutum yayi ba, ba zai kuɓuta ba fa. Qala lahum rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su malam ya Usman, ku ba a hankali ya Usman, fa inna ruhbaniyata ummati aljihad, gudun duniyan al'ummata ba irin na nasara ba ne. Su nasara gudun duniyansu a koma kogon duwatsu, a koma daji, a bar ibada, a bar hurɗa da jama'a, a koma halwace halwace a cikin dazuzzuka. Ni kuwa wato gudun duniyan al'ummata shine jihadi. Ai dama me ya janyo gudun duniya ba in sa riga mai kyau ba, da kin cin abinci mai daɗi ko da maganan ƙauracewa mata? To ɗauki takobi a tafi yaƙi kawai. In dai da gaske kake kana da gudun duniya, to zo a je da kai yaƙi. Saboda haka gudun duniyan al'ummata shine yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. La ruhbaniyata fil Islam, babu ruhbaniyanci a cikin addinin musulunci. Ƙala, sai shi Usmanu da ya ji wannan sai ce izan aktasi, to tunda haka ne na ji ya Rasulullahi, ba zan ƙauracewa gida ba, amma zan yi dandaka, zan nisanci mata.
Saboda kusancin mata zai janyo min halaka. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iktisa ummati asyam, dandakar al'ummata shine azumi. Kar ka dandake kanka, ka dinga yin azumi kawai, za ka rabu da sha'awa. Ƙala, da Usman ya ji wannan sai ya ce izan, to tunda an hana ni wancan, udan liqul mar'ata, to zan saki matar tawa, aw la atiha abadan, ko kuma ba zan dinga kusantar ta ba har abada. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce da shi malam ya Usmana, ka ba a hankali Usmanu, idza qadarta an takuna indaka isnatani aw salasa aw arba'a faf'al. Usman, ba maganan wai ka saki wannan guda ɗayan ba ma, in kana da ikon ka ƙaro ta biyu ƙaro, kai in kana da ikon ƙaro ta uku ƙaro. Usmanu, in za ka iya ƙaro ta huɗu faf'al, aikata. Fa innaka, domin cewa kai, kullama waqa'ata wahidatan, duk sanda ka kusanci ɗaya daga cikin matanka, walam yaktubullahu laka waladan, Allah bai rubuta maka zaka haihu da ita ba, Allah bai rubuta maka zaka samu ɗa a wannan kusantar ta da kai ba, tajidu wasifan, to zaka samu kuyanga fil jannati, a cikin aljanna ranar alkiyama. Wa in kataba Allahu laka waladan, in ko Allah ya rubuta maka samun haihuwa da ita, wa mata qablaka, sai dan ya mutu kafin kai, ya kuna faradan, to zai zame maka ajiya a aljanna ranar alkiyama, wa shafi'an, kuma zai zame maka mai ceto yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Wa in mutta, idan ko kai ka mutu, qablahu, kafin dan naka ya mutu, ya kunu laka nuran, zai zame maka haske yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Kala, sai Usman ya ce izan, to tunda na ji wannan duka, zan zauna da matata, la akulul lahama, amma ba zan dinga cin nama ba, saboda cin nama zai shagaltar da ni. Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malam ya Usman, Usman, abu a hankali dai, abu a hankali. Fa inni akulul lahama, ni da kake gani Usman, ina cin nama, kullama wajadtu, duk sanda na same shi. Walau sa'altu rabbi la at'amanihi kulla yawmin, da zan roki ubangiji na ma da ya ciyar da ni nama a kowace rana. Fala atruku diba, ba zan bar. Kala, sai ya ce atruku diba, zan bar shafa turare. Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inni atadayyabu, ni ɗin nan da kake gani ina shafa turare. Amara ni Jibrilu an atadayyaba gibban, malaika Jibril ya ce da ni in dinga shafa turare lokaci lokaci. Wa amma fil jumu'ati, amma duk ranar juma'a, fala budda min ad-dibi, ba makawa duk mumini ya shafa turare. Kala, sai Usman ya ce izan, to tunda haka ne, usalli, zan dinga yin sallah, wala anam, ba zan dinga bacci ba, abadan, kullum kullum. Wa asumu, zan dinga azumi, wala ufdiru, ba zan dinga buɗe baki ba. Kala mahalan, sai manzo Allah ce abu a hankali Usmanu, ana usalli, ni da kake gani fa ina yin sallah, wa anamu, ina yin bacci, wa asumu, ina yin azumi, wa ufdiru, ina yin buɗe baki. Famar ragiba an sunnati fa laysa minni. Usmanu, duk wanda ya kauce daga barin sunnata baya tare da ni. Fa nazalat hazil aya, to shine dalilin saukar wannan aya. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.